Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na 17. Ihun shi ne maido da hankalin 'yan sanda da suka ɗauke kansa a kanta suna dariyar jawabin alƙali. Da sauri suka yi kanta suka riƙe ta haɗi da ƙwace abin hannun nata. Ƙoƙarin ƙwacewa take tana faɗin, "Don Allah yaya ka yafe min, don Allah kar ka karɓi zancen auren nan. Ka sani ka yi alƙawarin daga kan Anti Yasmin ka gama aure, kar ka ci amanarta." Cikin fitar hayyaci take maganar har aka fice da ita daga cikin kotun. Ihunta ne kaɗai ke tashi a harabar gurin, da kyar suka tura ta a cikin mota suka wuce. Shi kuwa Mujahid riƙe gurin ya saboda jinin da yake kwarara a jikinsa. Abin ya shige shi matuƙa, amma burin shiga an ɗaura auren, daga nan aka kai shi asibiti. Ana gama ɗaurin auren ya kira Anti Sami ya faɗa mata da kyar, sannan ya ce gobe su shirya su taho Abuja. Yana gama wayar ƙarfin shi ya ƙare ya faɗi ƙasa sumamme, don jinin da ya zuba a jikin shi ba ɗan kaɗan ba ne. Limi Hospital. Na aka kai Mujahid, saboda shi ne asibiti mafi kusa da kotun. Taimakon gaggawa likitoci suka bashi don ganin jinin nashi ya tsaya. Da kyar suka samu jinin ya tsaya, don hujin ya yi zurfi sosai. Ba ƙaramin ciwo ta ji mishi ba, wanda zai bar mishi taban ɗinki na har abada. Bayan an gama mishi dukkanin allurai, likitan ya fito ya buƙaci ganin Tahir, Salim da Musaddiq su biyo shi ofis ɗinsa, don su kaɗai ne suka rage a gurin. Bayan ya gama rubuce-rubucen shi, ya miƙo wa Tahir takarda haɗi da cewa ina ganin sai an mishi ƙarin jini, don jinin shi ya zuba sosai. Na tura blood sample ɗin shi lab, bari mu jira ganin wani gurbi yake sai a gaggawa neman irin gurbi ɗin nashi. Idan kuma akwai mai O negative a nan and willing to help, sai mu je ciki a ɗebi jinin shi. B positive nake da, Musaddiq da Tahir suka haɗa baki gurin faɗa, yayin da Salim ya ce O positive yake. Alhamdulillah, likitan ya faɗi yana gyara zama. To ta yiwu ya fito a wani group ɗin da ba O negative ba. In haka ne za ka iya bashi. In kuma O negative ne, to dole sai O negative group zai iya receiving. So mu jira mu gani. Yana rufe baki wata nurse ta shigo da report ɗin O negative. Gurin genotype idan shi ya tafi. AA ya gani a rubuce, sannan ya duba sauran rubuce-rubucen. Dago kai ya kalli Tahir, ya ce dole sai mun nemi O negative blood. Zan kira National Hospital, maybe suna da shi. Kuma ku yi cigiya a cikin sauran 'yan uwan shi, za mu fi saurin samun abin da muke so. Yana kaiwa nan ya sallama da su ya fice, shi ma ya rufe ofis ɗin nasa ya wuce cikin ward. Tun daga bakin gate 'yan uwan shi waɗanda suke ƙasa da shi sosai suke risina suna faɗin barka da zuwa yaya Hannafi. Da murmushi a fuskarsa ya amsa musu, haɗi da kallon Idris wanda ya ɗauke kai don ganin shi. Idris, ya kira sunansa yana mai tsayuwa a gurin. Shafa ƙiya Idris yana ƙunƙuni haɗi da miƙewa isa gurin shi fuska a turɓune. Ganin har ya ƙaraso gurin bai da niyyar buɗe baki bare ya gaishe shi, ya sa shi cewa ko ni in gaishe ka ne Idris. Murya can ƙasa Idris ya ce na ce barka da zuwa fa, kawai dai baka ji ba ne. Kawai alƙali ya ce, ya fara tafiya. Yana jiyo murya Idris yana faɗin ni ba gara ni ba ma, ina gaisuwa. Yaran shi ko zaka gansu ga ka gasu ba za su taɓa ce maka cikanka ba, saboda tsabar girman kai kamar wasu 'ya'yan sarakai. Babu ma kamar Maryama, da jin kanta ya ƙaru saboda wannan Munir ɗin. Sauri alƙali ya ƙara, dan baya son yi losing ɗin control ɗinsa. Mutum na iya faɗin komai a kansa ya ƙyale, amma kada ya taɓo 'ya'yansa biyu tal da Allah ya bashi. Baya ƙaunar komai a duniya ya taɓa su, ko da kuwa mummunar kalma ce. To ya zai yi da Idris, da mahaifiyar shi ta yi mishi riƙon da ya sa shi ya kasa tantance ta hanyar wace uwa ya zo duniya. Har gobe yana iya tuno lokacin da aka fara faɗa mishi ba inna ta bace ta haife shi. Wannan ranar na nan zaune daram a ƙwaƙwalwar shi. Lale lale, ɗan Maryama jikan Maryama, kuma baban Maryama. Inna ta faɗi lokacin da ta hango inuwar shi ta windon falanta. Tsame hannu ta daga wainar Juma'a da take ci, ta siɗe hannun nata tas, ta miƙe don tarbo shi. Fara akan fuskokinsu kaɗai ta isa ta karanto ƙaunar da ke danƙare a zuciyoyinsu wacce suke wa juna. Inna Tina, ya faɗi yana tura carbi cikin aljihu. Na'am, sanyin idaniyar Innati. An yi Juma'a lafiya? Ta amsa shi tana kwashe kayan da Idi ya zuba mata akan kujera don ya zauna. Lafiya ƙalau Innati, da fatan ba su cinye min waina ba. Ya sake faɗi yana murmushi, haɗi da zama akan kujerar da ta gyara mishi. Wane mutum? Innati ta faɗi cikin jinjinawa. Ai yau waina ta kamata musamman nai maka. Miyar ka hadda ɗan zogale na yafa don tada komaɗa. Na ji labarin wahalar da ka sha a zaman wannan kotun. Shi yasa da aka ce an ƙare har raka'a biyu ne don farin ciki.
Dariya ya gyara zama, ya ce, "An ƙare ɗan da ƙyar Innati. Ai yarinyar da ta kisa nan ban san da me zan kwatanta miki ita ba. Da a birni ta rayu, tabbas ta asar da za ta sai ta fi haka. Yadda ta gwara kan lauyoyin nan, ni kaina ta bani mamaki. Na dai ji tausayinta sosai, dan ta taso cikin jahilci, wanda hakan ya sa ta aikata duk waɗannan ta'asar. Da ta yi ilimi ko da na addini ne, tsoron Allah ba zai bata ta kashe ko da ran kiyashi ba, bare kuma rayuka da dama. Allah dai ya sa mu dace, ya kuma tsarkake mana zukatanmu. Amin amin, dan zuciya ita ke kai mutum ta baro. Allah ya nisanta nagari da mugu. Innati ta faɗi. Haɗi da wucewa kicin ta fara fito da kulolin waina da farfesun bindin saniya. Da kanshi ya sako ya zuba iyayen da zai ci. Yana ci suna hira da Innati jefi jefi. Agogon hannun shi ya kalla. Ƙarfe 3:30. Wayar shi ya ɗauka yana faɗin, "Tare fa muka fito da yaran nan. Za su kai mamansu gidan suna, suka ce za su biyo ta nan. Ni kuma na wuce masallaci. Kin ga har yanzu ba su iso ba." A ƙofar ɗakin Innati ji sautin ringtone ɗin Maryama. Kafin ya kai ga kashe wayar ta yaye labulen ɗakin tana faɗin, "I'm here, Afi. Ya Hamad ne ya sa muka yi delay. Wai sai ya je gidan su Khalil. Yanzu ma yana sauke ni suka wuce yawo, wai daga nan zai je ya ɗauko Ami." Yadda take magana tana sauke numfashi, ya sa Inna ta yin dariya. Ta ce, "Yau Muhammad ya gajiyar da takwara. Sannan kin ji? Zauna ki ci abinci ki ƙoshi. Ki zo in gajiyar da ke da tausa, dan ƙafafuna ciwo suke min." Kukan shagwaba mai haɗe da dariya Maryama ta fara yi. Ta ce, "Gaskiya Inna ta na gaji. Daga school fa ko huta ban yi ba muka ɗauko hanya. Komai ban ci ba. Ina cin abinci ni kwanta zan yi. Ina ga yau a gidan nan ma zan kwana. Don gobe Saturday. Ki ce yau kwana za mu yi muna caccashewa." Inna ta faɗi tana kamo hannun Maryama. Dariya Maryama ta sake ta zauna kusa da Afi. Ta zuba waina guda biyu tal da nama kusan shida sai roman farfesu. "Wai kuma hakan kike cewa kina jin yunwa? Laifin mai abinci ya miki ne?" Abi ya faɗi yana ƙoƙarin buɗe kula don ƙara mata waina. Hannun shi ta riƙe tana marairaice fuska. "Abi, zai ma ciki na nauyi. Akwai nagari yogurt a fridge ɗin Inati. In na gama zan sha sai ciki na ya cika." "Ke kika siyo min? Kar ki so ma taɓa min fridge." Inati ta faɗi cike da tsokana tana miƙewa. "Inati ni? Ni ce fa?" Maryama ta ce tana nuna kanta da yatsa. "Na gane ki sarai, mijina ya siyo min. Ke ma kira naki mijin ya siyo miki." Ta ƙarashe tana dariya. Nan take ‘yar fara'a da ke kan fuskar Afi ta yi balaguro. Zuciyar shi ta shiga kai koman da gaske ‘yar tashi za ta auri Munir. Mutumin da bai san darajar kowa ba sai kanshi. Mutum mara girmama na gaba da shi. Mutumin da yake kyamata rayuwar wanda bai yi daidai da shi ba. Ya sani ba san tsakani da Allah yake wa Maryama ba. Akwai dai dalilin shi na san mallakarta. Kowa ya san yanzu yaran sanannun masu kuɗin nan isu isu suke auren junansu. Ya san ko 'yar shugaban ƙasa Munir ya ce zai aura, za a bashi. Shi yasa yake kokonto akan san da yake yi wa 'yar shi. Wani ko sanyi Innati, yaushe za mu fara siyayyar kayan auren Maryama? Lokaci na ta matsowa fa. Murya Innati ta dawo da shi daga duniyar zancen zucin da ya tafi. Hular shi ya ɗauka ya sa, sannan ya ce, "Sai abin da kika ce Innati, bari in tashi in tafi. Zan je asibiti in gaishe da lauya da makashiyar ta so kashewa saboda asirinta da ya tona." Au, bayan an kama ta take son sake yin wani kisa? Kai wannan an yi addababbiya. Ka gaishe da shi kaji? Allah ya ƙara sauƙi. Bata bari ya amsa ba ta ci gaba da faɗin, sannan kafin ka tafi, ka shiga gurin Anta Hamida ka gaishe ta. To, insha Allah Innati. Ya ƙara shi yana ƙoƙarin fita. Ajiye plate Maryama ta tafi bayansa tana faɗin, "Jira na Afi. Kin fasa kwana ne kuma?" Innati ta faɗi tana riƙe baki. Ke ma kin san dai na faɗa ne kawai, ba zan iya bacci ban ga Ammi ba. Muryarta ta makale saboda karo da suka yi da Salima. Baya ta ja tana faɗin, "Sorry Sali. Innati bye." Ta fice da gudu ta nufi ɓangaren amaryar baba, wato Anta Hamida. A famfon tsakar gidan ta wanke hannunta sannan ta shiga falon. A ƙofar falo ta haɗu da Bashir, yaron ƙanwar Anta Hamida. Haɗa ido suka yi, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Rintse idanuwanta ta yi saboda ta rasa irin wannan abu. Ta rasa dalilin da yasa idanuwansa suka shigo cikin na Bashir. Dan idan ya zo gidan har gurinta yake zuwa su hira. To me yasa a yau idanuwan Bashir suka rikide mata zuwa nashi? Ko dai mafarkin shi da take yi ne yake neman zautata? Merin Innati, Bashir ya faɗi yana ƙarasowa kusa da ita. Buɗe ido ta haɗi da kawar da tunanin shi a ranta. Ta ce, "Na'am Bashir, ya kake? Ashe kun zo? Ina amma?" Tana ciki gurin anti. Ɗazu muka zo. Ina ga jibi ko gata za mu koma Gombe. Ban san kin zo ba. Da na zo na tura miki wasu films a system ɗinki. Bashir ya faɗi yana ɗauko jakar laptop ɗin shi da nuna mata films ɗin. Ayya Bashir, kar ka damu. Yanzu za mu je asibiti ne da Afi. Gobe zan zo da wuri sai in zaɓa ka tura min.
To ba matsala Maryama, ko baki zo ba zan zo insha Allah. Bashir ya ƙara shi yana dariya haɗi da zuge zip ɗin jakarsa. Ɗakin ta shiga, inda su Afi suke, ta tsuguna ta gaida Anta Hamida da amman su Bashir. Ina Zuhura amma? Ko ba tare kuka zo ba? Maryama ta tambaya tana duban ɗakin ko za ta ga Zuhura. Murmushin jin daɗi amma ta yi, ta ce, Zuhura na Kaduna Maryama, kin san ta fara zuwa makaranta, to ta koma gidan Anti Lami da zama. Gyaɗa kai Maryama ta haɗi da faɗin, Allah ba da sa'a. Suka haɗa baki dukkansu wajen amsa da amin, ya ba ku sa'ar baki ɗaya. Falon ta koma don ta jira Afi, a inda ta bar Bashir ta same shi. Zama ta yi suka ɗan taɓa hira, kafin Afi ya fito suka wuce. A harabar asibitin ya hango su Tahir da Okasha sun yi tsaye, sun yi jigum suna magana a hankali. Yana fakin ya fito ya ƙarasa har inda suke. Sai da ya musu sallama sannan suka lura da shi, da sauri suka rusuna suka gaida shi cikin girmamawa. Hannu ya miƙa musu don musabiha, sannan ya amsa gaisuwar da suka yi mishi. Ya mai jikin? Da fatan komai ya zo cikin sauƙi ya samu lafiya. Alƙali ya tambaya yana jiran amsa daga gare su. Tahir ya faɗi sannan ya fara magana. Da sauƙin musulunci za a ce, abin ya kai har da ƙarin jini. To yanzu magana da muke, duk asibitocin nan an kira ba su da jini irin nashi. Asibiti ɗaya aka samu, kuma shi ma ana gwada na mutumin aka gano yana da hepatitis. Wani group yake? Alƙali ya tambaya cike da damuwar abin har ya kai haka. O negative yallaɓai, abin kamar baki. An rasa mai shi a ko'ina. Tahir ya bashi amsa shi ma cikin damuwa. Jigomu alƙali yana tunanin ta inda zai taimaka. Nan take ya tunanin kiran samarin gidansu. Zai wuya a samu, zuciyar shi ta ce mishi. Da yawancin 'yan ɗakin Innatu O positive ne, sai dai bai san na ɗakin Anta Hamida ba. Wayar shi ya ɗauka ya latsa nan bata. Sai da ya kira su uku sannan ta baro kicin da sauri ta zo ta ɗauka. Yi haƙuri abin Maryama, ina kicin ne. Ba komai anti. Na ce don Allah su Shamsuddin, me ya blood group ɗinsu? Alƙali ya tambaya cikin kyautata sun samu daga gare ta. To riƙe wayar, bari in ƙarasa ɗakinsu in tambaye su, don na manta wallahi, ta faɗi tana dariya. Da Al'amin ta ci karo, ya fito daga ɗakinsa da kayan ƙwallo a jikin shi. Yawwa coach, me blood group ɗinka? AB positive mana mami, ya faɗi yana wucewa da gudu kar Idris ya tafi ya bashi. Kai kawai ta girgiza ta tura ƙofar ɗakinsu. Shamsuddin, me blood group ɗinka? Bai kalle ta bai ci gaba da buga game ɗinsa haɗi da faɗin, O positive mami. Zaharaddin fa? Ta sake jefo mishi tambayar, dan bata gan shi a cikin ɗakin ba. Shi ma O positive ne. Wai mami duk kin manta ne? Shamsu ya tambaya yana sa post a game ɗin da yake yi. Bata kula shi ba, sai kawai ta juya za ta fita tana faɗa Afi blood group ɗin nasu. Har ta sa kafa ta ɗaya za ta fita sai ta kalli Bashir da ke kallon laptop ɗin shi. Bashir, me blood group ɗinka? O negative mami, ya amsa ta cikin girmamawa. Kafin ta kai ga faɗa Afi ya jiyo shi da kunnen shi. Nan fa ya mata bayanin abin da ke faruwa, sannan ya roƙe ta da ta roƙi Amma a zo a ceci rayuwar Mujahid. A haba Afi, ai ba sai na tambaye ta ba. Ce ta rai fa kace, kuma duka jinin ai bai wuce leda biyu ba. Yanzu za su zo da Shamsu, sai ka faɗa musu inda za su zo su same ka. Da farin ciki ya sanar da ita inda suke, sannan ya mata godiya sosai. Ko minti 30 ba a yi ba Bashir da Shamsu suka ƙaraso Limi Hospital. Ganin su ya sa Maryama da ta gaji da jiran zaman Afi ya fito, ta iso gurinsu, sannan suka ƙarasa ciki gurin da su Afi suke. Afi na ganin su ya ɗago musu hannu suka ƙaraso inda yake. Bayani ya sake yi wa Bashir, sannan ya nemi sanin ko ya yarda a ɗebi jinin shi? Dariya Bashir ya ce, a ɗiba mana yaya, ai ba wani abu ba ne in dai za a cika ni da kayan daɗi. Dariya dukkaninsu suka yi. Shamsu ya bugi kafaɗarsa ya ce, maye, kai dai bakinka bai gajiya da cin abu mai daɗi. Ka ga laifina? Allah ya tsaga min baki sai in ƙuntata shi? A'a malam, bar ni daɗi ya kashe ni da wuya ta kashe ni. Wannan karan Tahir ne ke yin dariyar mai sauti, ya ce, kana da gaskiya, shi ma wanda zaka ba jinin naka bakin nashi baya gajiya da ci. Kaga kun yi daidai kenan. To me amfanin baki idan babu abun kaiwa cikinsa? Ni mu je in muku list kafin a sheƙe min jijiya a kwashe min 'yan daɗin da na daɗe ina ci. Fresh blood zan fara tari daga yau. Yadda yake magana yana dariya ya sa Okasha da Tahir yin dariya haɗi da mishi kallon Mujahid. Ba don Musaddiq ya faɗa musu Mujahid bai da kowa ba sai ƙanwa, da sun ce wannan ɗan jininsa ne. Komai nasu iri ɗaya ne. Sai dai Mujahid ya fi Bashir kyau nesa ba kusa ba. Amma idanuwa da jini ya so ya nuna kamanceceniyarsu. Lab aka wuce da Bashir aka gwada jininsa, sannan aka yi masa gwajin cututtuka. Jinin nasu iri ɗaya ne da Mujahid, har da genotype, kuma ba shi da wani ciwo. Dan lafiyar ma har ta so ta mishi yawa, kamar yadda ya faɗa musu a gwajin. Suna gama suka fara ɗiban jinin nashi suna hira.
Leda biyu aka ɗiba a jikin shi, sannan aka ba shi ɗakin da zai kwanta ya huta. Kayan daɗi mai ƙara jini kuwa sai wanda ya zaɓa, don cika mishi ɗakin aka yi da su. Shamsu da Maryama suka kewaye shi suna taya shi ci suna hira. Sai kusan magariba suka fara shirin tafiya. Har sun fito za su tafi, Bashir ya buƙaci ganin patient ɗin da ya ba jinin shi. Dama dole ku je ku duba shi. Abi ya faɗi yana yin gaba zuwa ɗakin da Mujahid yake, su kuma suka bi shi a baya. A hankali Abi ya murɗa ƙofar ɗakin duk suka shigo. Dam, Maryama ta ji ƙirjinta yayi, wanda ta yi saurin riƙe shi don a tunaninta yana shirin faɗi ƙasa ne. Da sauri ta rantsa idanuwanta tana girgiza kai, haɗi da buɗe su ko za ta ga gizo ya mata. Ganin ba gizo ba ne yasa ta yi saurin jingina bayanta da bango, tana sauke numfashi a hankali. Bashir ma sai da ya ji faɗuwar gaba na ba gaira ba dalili a yadda zuciyar shi ta faɗi. Mai kyau da shi, Shamsu ya faɗi yana shafa gashin shi. Kai kuma kyan ka hango? Bashir ya amsa shi yana ci gaba faɗin Allah ya ƙara mishi lafiya, sannan ya hanya fita, dan jiri yake ji har lokacin. Maryama! Maryama! Abi ya faɗi, haɗi da ɗan taɓa goshinta. Firgigit ta kalli Afi da idanuwanta da suka ciko da ruwan hawaye. Lafiya? Me ya same ki? Abi ya tambaya cike da ruɗanin ganin hawaye a idanta. Ƙoƙarin mai da hawayen ta cikin rawar murya ta ce, Abi ba ko. Shiru tai, dan ta san idan ta ƙarasa magana tabbas kukan da take shirin fara yi zai kubce mata ne da ƙarfin shi. Bayan Bashir da Shamsu ta bi, ta fita da sauri ta bi cikin watsin gaba ɗaya. Hankali tashi Abi ya biyo bayanta, dan bai san abin da ya same ta lokaci guda ba. Sallama ya da su Tayar da suka nufo ɗakin don duba jikin MJ. Ganin tafiya zai yi su ma sai suka juya suka raka shi har gurin mota, suna mishi godiyar karamcin da ya musu. Ba su koma ciki ba sai da suka ga motar alkali ta fita daga haraba asibitin. Abi na gaji ne fa, tun safe ban huta ba har dare. Maryama ta faɗi a shagwaɓe tana share hawaye bayan Abi ya gama mata faɗan ɗaga mishi hankali da tai. Hanyar cikin Republic ya ɗauka sannan ya kalle ta. Sai ki yi kuka saboda gajiya? Maryama ba raguwa ba ce. Ni ban san inda ta samo ta ragonta ba. Langabe kanta ta yi ta kwanta akan kujerar mota, sannan ta rintsa idanuwanta tana hango fuskar MJ da ta yi fayau ga jini sosai a rigar da ke jikin shi. Sannan uwa uba, abin da ya ɗaga hankalinta shine ƙarin jinin da ake mishi. Tabbas ciwon ya yi ƙamari. Anya zai rayu kuwa? Tambayar da ta yi a zuciyarta wacce bata san a fili ta yi ta ba. Zai rayu mana Maryama, ƙarin jini ai ba wani abu ba ne. Wannan ne ya sa ki kuka ashe? Abi ya bata amsa cikin zolaya yana dariya. Rufe fuskarta ta da gyalanta tana dariya ta ce wallahi tausayi ya bani Afi. Na ɗauka duk wanda aka ƙara ma jini ba lallai ya rayu ba. Ya yi fakin daidai cikin Republic ya ce ba gaskiya ba ne. Wasu ma sun fi lafiya. Nan da kwana 2 za ki ga yadda Mujahid zai koma. Ni me ma na ji suna ce mishi? Yauwa, MJ. Abi ya faɗi bayan ya gama zurfafa tunani. Ba abin da zai same shi. Shaƙiyin yaro ne. Da yadda makashiyar nan ta so zille mishi ta kasa, shi yasa ta yi mishi wannan abin. Haka nan yaron ya shiga raina saboda basirar shi. Yana kaiwa na ya murɗa ƙofar ya fita zuwa ciki don siyo ma iyalin shi kaza da dankalin turawa. Mujahid, MJ. Maryam ta shiga maimaita sunan nashi da siririyar muryarta. Lokaci guda kuma ta manta da Munir a cikin rayuwarta. Zuciyarta ta shiga tunanin abin da take so da burin ganin samun shi duk rintsi duk wuya. Bugun da aka yi ma gilas ɗin motar shi ya dawo da ita duniyar imagination ɗin da ta tafi. Ganin mai bugun ƙofar ya sa ta siyo murmushin yaƙi ta ɗora akan fuskarta. Buɗe ƙofar ta tana faɗin kai ne a nan? Kai da wa kuka zo? Dariya yayi wanda ya bayyana farin haƙorin diamond ɗin da ke bakin shi. Ya ce, na jiyo ƙauri, kamar wani abu na ƙonewa. A ina? Maryama ta tambaya a firgice tana waigawa cikin motar. Sautin ƙirjinta ya nuna, ya ce daga nan mana, ƙaurin kishi na. To yayyafa ma zuciyarki ruwan sanyi. Tare da Anila da Kamal muke, ga su can ma har sun fito. Anila, zo! Ya daga kai ya kwala mata kira. Tare suka ƙaraso da Kamal suna masifa. Bai tambaye su dalilin masifarsu ba ya ce ga Merina, ku gaishe ta. A yatsuna Alina ta ce sannu ko? Kamal kuwa kallo ya tsaya yana ƙare mata, na inda zai hango makusa a tare da ita. Lallai hoto ɓata bebin nan yake bro. Ka ga haɗuwa? Kamal ya faɗi yana ja da baya. Ubanka, wuce ka daina kalle min mata. Gaba Anila tai tana ƙunƙunin duk sun wani ruɗi akan wannan da san ba ajin gidansu ba ce. Shi ko Kamal yana tafiya yana waige kamar tsohon maye. Har ya ci karo da Afi da ya fito daga gurin rai a ɓace. Suna haɗa ido da Kamal ya galla mishi harara haɗi da tsaki, sannan ya wuce shige mota. Munir ne kaɗai ya ga hakan, shi ya sa mata sallama da sauri kamar bai ga Afi ba. Abana, menene na garanka a ɓace? Aban da ta kira shi da shi, Ya ba shi tabbacin lallai ta tsorata da yanayin shi. Ajiyar zuciya ya ce, "Ba komai Maryama, amma na ga baka siyo komai ba kuma ka daɗe a ciki?" Maryama ta tambaya tana riƙe hannun cikin tausasa lafazi. "Wanda na siya ne aka ba wasu yara saboda sun yi dabulin kuɗin." Ya ba ta amsa yana ƙara gudun motar. Kwanciya ta yi akan hannun shi ta ce, "Ka yi haƙuri Afi, dama ni yau bana jin ci. Gara da baka yi asarar kuɗinka ba. Idan muka je gida zan yi ma yaya Hamad da Ami wacce ta fita KFC daɗi. Ai kai ma za ka ci ko?" Shafa kanta ya ce, "Eh zan ci, amma kar a cika min gishiri." Ya ƙara shi cikin zolaya don ya kwantar mata da hankali. Baya son ya sanar da ita akan Munir ne, don bai so ya zama silar wargaza wannan lamarin. Ya daɗe a tsaye yana kallon su lokacin da Munir ɗin ya kira su gurinta. Sai da suka tafi sannan shi kuma ya ƙaraso. Tafiyar Munir ɗin ce kaɗai bai gani ba. Abin da bai sani ba shine, tuni Maryama ta ɗago su Kamal ɗin ne, don tayar kolin masifar su, inda Anila ke cewa, "George my foot." Share hawayen da ya zubo mata ta gefen ido ta yi, don kar Afi ya gane. Ta kuma ɗau alwashin rama duk abin da aka yi mishi a kan Munir. Anya Bashir ɗin nan bai da alaƙa ta jini da MJ kuwa? Ga dukkan alamu dai wannan haɗi na tsakanin Munir da Maryam ba zai ɗore ba. Da an ɗauko hanyar rabuwa. Sai dai ta yaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.